Kuma ya kamata shugaban ƙasa ya sani lokaci yayi wanda ya kamata ya gwada ma al'umma arewacin Najeriya cewa da gaske ya damu da matsalar su, kuma ya damu da halin da suke ciki, kuma da gaske shirye yake da ya kawo ma al'umma arewacin Najeriya sauƙin fitintunan da suke ciki. Idan mai girma shugaban ƙasa ya yi fatali da wannan zarge-zargen da ake mai girma Matawalle, kuma wannan zarge-zarge da ake Matawalle yau ba yau ba ne karo na farko, kuma ba shi ba ne na biyu ake ta alakanta shi da maganar ta wannan bandit ɗin nan. Kuma abin da al'umma ya kamata su tuna, ba wani abin da ya damu mutanen arewacin Najeriya wanda yake ci musu tuwo a ƙwarya kamar irin maganar rashin tsaron nan. Rashin tsaron nan yau da muke maganar nan fa, idan ka ɗauki a North West kaɗai, magana muke ta sama da shekara 10. Kullum kashe mutane ake, kama mutane ake yi, kuɗin fansa ake biya. Kullum abubuwa ƙara lalacewa suke, ƙara taɓarɓarewa suke. Noma kullum ƙara gagara yake yi, kiwo kullum ƙara gagara yake yi. Al'umma kullum kasa fita suke yi su tafi kan harkar kasuwancinsu. Wurare da dama rufewa ake yi. Makarantu an rufe, hanyoyi an rufe, asibitoci an rufe. Saboda haka kullum matsalar mutumin arewacin Najeriya ita ce maganar tsaro. Sai gashi yau a ce wannan mutum da shi wanda yake ikirarin ya yi aiki da mai girma Matawalle ya hito da irin waɗannan manya-manyan zarge-zarge. To babu ko shakka ina gaya maka, duk wani mutumin da ke da kishin arewa, duk wani mutumin da ke son arewa, duk wani mutumin da ya damu da matsalolin al'umma arewa, dole ne zai fito. Kuma duk wani mutumin da ya damu da shi kanshi mai girma Matawalle, to dole ne zai fito ya kira ga gwamnati cewa lalle gwamnati ta tashi ta yi abin da ya kamata. Abin da nake nufi shine dole gwamnati ta haɗa wani kwamiti mai ƙarfi. Wannan kwamiti ɗin kuma ba wai za a ɗauko shi daga wuri guda ba ne. Wannan kwamiti zai ƙunshi 'yan majalisa na National Assembly, zai ƙunshi 'yan sanda, zai ƙunshi DSS, zai ƙunshi DMI, zai ƙunshi Office of the National Security Advisor, Office of the Attorney General of the Federation, ya ƙunshi civil society organizations, sannan a haɗa da malaman addini, sannan a haɗa da sarakunan gargajiya. Dole su haɗu su bincika cewa wannan zarge-zarge da ake yi shi mai girma Matawalle, menene gaskiyarsu ko kuma menene akasin haka. Idan aka samu cewa wannan zargi da ake Matawalle ya tabbata, to dole fa a hukunta Matawalle daidai hukuncin da ya kamata a yi mashi. In kuma aka samu cewa wannan zargi da ake yi Matawalle bai tabbata ba, ƙarya ce, to wajibi ne su kuma waɗanda suka mai wannan zargin gwamnati ta hukunta su daidai da abin da ya kamata. Kar ya kasance wata rana za su zo su yi ma wani irin wannan sharrin.
Hakan yana nufin kuna da ra'ayin cewa ya sauka daga muƙamin kenan har sai an gama bincike?
Wato Malam Sani, duk wata ƙasa ko kuma wani mutum da ya san ciwon kanshi, ya san kishin al'ummar shi, ya san darajar al'ummar shi, yake mutunta al'ummar shi, ina tabbatar maka ba sai wani ya gane cewa ya sauka ba. Shi da kanshi zai sauka saman kujerar shi saboda ya ba da dama a bincike. Idan bincike ya wanke shi cewa mutum ne wanda bai da hannu sa cikin hannu cikin wannan abu, ya dawo saman kujerar shi ya ci gaba da mulki. Kaga ko ba komi an gyara maki sunan shi, an mutunta maki sunan shi. Idan kuma bincike ya gane cewa mutum ne mai laifi, to dole fa a hukunta shi. Saboda ina gaya maka, a irin wannan yanayin da muke ciki a yanzu a arewacin Najeriya, ko da Ahmadu Bello inda zai dawo yanzu a arewacin Najeriya a mai irin wannan zarge-zargen, to dole ne mu fito da babban murya mu ce a je a bincike shi, a gane cewa menene gaskiya al'amarin nan ko menene akasin haka. Kuma da wannan muke kira ga duk wani mai ruwa da tsaki, duk wani mutumin da ke ikirarin cewa yana son mutanen arewacin Najeriya, duk wani mutum da ya damu da matsalar arewacin Najeriya, duk wani mutum da ya damu da wannan kashe-kashen da ake fama da su, da wannan ɗauke-ɗauken da ake fama da su a arewacin Najeriya, to lokaci yayi da ya kamata ya fito ya sa muryar shi cewa lalle lalle gwamnati ta kafa wannan kwamiti, kuma wannan kwamiti a fidda siyasa a cikin shi, kuma a bashi duk ƙarfin da ya kamata a bashi, a zauna a yi wannan binciken. Ba wai shi ka mai girma Matawalle ba, duk wani mutum da aka samu yana da sa hannu cikin wannan ta'asar da ke faruwa a arewacin Najeriya, ya zama wajibi gwamnati ta hukunta shi, kuma hukuncin da zai kasance kowa zai san cewa an hukunta shi ba tare da son zuciya ba, ba tare da sa siyasa ba.
Amma wannan abin, kamar yadda aka kira shi, kuma da kanku kuka kira shi a matsayin zargi, ya fito ya ƙaryata dukkan wannan maganganu da ake yi. Ba kwa ganin hakan ya wadatar?
Haba Malam Sani, ka taɓa ganin mutumin da ya fito ya wanke kanshi? Ai dama babu wanda ke tunanin cewa Matawalle zai ce abin da ne gaskiya, abin da aka faɗi ga yana gaskiya ne. Amma in ka saurara ko cikin maganganun da Matawalle ya yi, ai Matawalle kaga ya amince an ba da dusa. Ya amince. Ko Bello Turji da ya hito kare Matawalle, akwai abubuwan da ya faɗi yake cewa kaza kaza ne, kaza kaza ne, ba haka yake ba. Saboda haka duk wanda ke hitowa ma kare Matawallen, zaka ga in one way or the other akwai abin da suke admitting cewa an yi wannan ko kuma ga yanda abin yake. Kuma duka daga ƙarshe shi mai girma Matawalle abin da ya ce duk ƙoƙari yake na ai sulhu, ai sasanci so da al'umma su zauna lafiya. Abin da nake so ka tuna da shi, Malam Sani, ba Matawalle ba ne kaɗai ya sasanci a arewacin Najeriya. Mai girma gwamna Aminu Bello Masari ya yi sasancin nan, amma har yau babu wanda ya zargi Aminu Bello Masari da cewa yana da alaƙa da bandit. Shin don mene ne aka zargi shi Matawalle? Ai wasu an magana suna cewa in ka ji an bi, in an yi daga daga, Na ƙuriya ka sha kashi, ko kuma ka ji an ce in daddawa da sata, in ɓera da sata, to daddawa ma da wari fa. Saboda haka dole a bincika a gane menene gaskiya wannan al'amari ko meye aka san haka. Kuma ya kamata shugaban ƙasa ya sani lokaci yayi wanda ya kamata ya gwada ma al'umma arewacin Najeriya cewa da gaske ya damu da matsalar su, kuma ya damu da halin da suke ciki, kuma da gaske shirye yake da ya kawo ma al'umma arewacin Najeriya sauƙin fitintunan da suke ciki. Idan mai girma shugaban ƙasa ya yi fatali da wannan zarge-zargen da ake mai girma Matawalle, ya ƙi ɗaukan matakin da ya kamata ya ɗauka akan wannan zarge-zarge da ake yi, ya ƙi zuwa ya constituting wannan kwamiti, kuma wannan kwamitin ya ba shi dama ya yi abin da ya kamata, to dole ya ba mu da zargi guda uku. Na ɗaya, za mu zargi cewa shugaban ƙasa ya watsar da wannan al'amarin ne saboda ba yankin shi ba ne ke cikin wannan fitina da arewacin Najeriya take ciki, ba al'ummar shi ba ne ake kashewa, ba al'ummar shi ba ne ake sacewa. Na biyu, za mu zargi cewa shugaban ƙasa a kodayaushe ya fifita siyasar shi fiye da rayuka da kuma dukiyoyin al'ummar da yake mulka. Na uku, za mu zargi shugaban ƙasa da cewa duk maganganun da yake yi na cewa ya damu da abin da al'umma suke ciki, yana son ya kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro da ake fara da ita, to za mu ɗauka cewa wannan magana ba wani abu ba ne illa labari ne na ƙanzon kurege.